Bismillahirrahmanirrahim. Darajar ƙwarya, babi na 15. Da sauri ta haura saman ɗakinta ta gwada kiɗin. Cikin sa'a ƙofar ta buɗe. Hamdala ta yi tare da sakowa ta ɗauko hijabinta ta koma ɗakin. Sannan ta kulle ta zare kiɗin. Ajiyan ma ragon azanci ta yi da ta koma ɗauko hijabi. Ta bar kiɗin a jikin ƙofa. A gurguje ta dafa indomi ta da ta sha. Kana ta bi lafiyar gado cike da jimamin wayarta. Salamar da aka dinga kwaɗa daga can falo ne sa ta tashi zaune tare da zuro ƙafafuwanta ƙasa, tana tunanin kowaye oho. Hijab ɗinta ta sanya tare da fitowa ta tsaya daga nesa. Jakadiya ta ɗan risina ta ce, "Gimbiya, barka da safiya, ya kwanan kaɗaita?" Hasina na saukowa tana amsa gaisuwar, sai da ta gama saukowa kafin jakadiya ta ce, "Dama shugaba ta ce in gaya miki Allah ya yi wa ƙanin Yarima rasuwa." Kasancewa Hasina mai saurin kiɗimewa, ta kalli ƙofar ta da ke sama, sannan ta mayar da dubanta ga jakadiya kafin ta ce, "Dan Allah ki jira ni, ina zuwa." Hasina ta haura sama da gudu ta kulle ƙofar ta riƙe kiɗin a hannu, kana ta biyo jakadiyar suka fice. Abin ya bata mamaki, ko da zu sai da ta bubbuga ƙofar amma a rufe. To kila shigowarsa ne ya buɗe. Hasina dai sai tunani take yi. Suna tafa jakadiya na gaba har suka iso gurin Umma, kasancewar ta da fat ɗinta. Tunda Umma ta hango su suna shigowa sai washe baki take yi har suka shiga babban falon na Umma. Cike da nuna kula Umman ta kamo hannun Hasina ta zaunar da ita akan kafet. Kana Umman ta yi wa jakadiya godiya ta wuce. Sosai Umma ta sake jin son Hasina a ranta. Hasina ta gaishe da Inna cike da ladabi. Umma ta amsa kana ta ce, "Ai na yi tunanin kin ji rasuwar ne." Kan Hasina yana a sakuye ta ce, "Wallahi ban ji ba, momi." Umma ta ce, "Dalilin da yasa na aika jakadiya kenan. Amma me yasa Yarima yake haka ne?" Sallamar da ya ne ya katse wa Umman magana da take son ci gaba da yi. Ya durƙusa a gaban Umman ya gaishe ta tare da yi mata gaisuwa. Kallon Hasina da ke gefen Umma yayi kan ya kawar da kai. Ita kuma gabaki ɗaya wani irin take jin ta duba da inda ya tsira saura mata idanu. Umma ta ce, "Amma Yarima, me yasa baka sanar mata da rashin lafiyar Abdulwahab ba? Gashi Allah ya karɓi abinsa." Hannunsa ya kai saman kansa yana sosawa a hankali kana ya ce, "Lokacin da na shiga tana bacci ne, Umma." Prince ya yi magana yana karewa Hasina kallo. Suna da ido ya watsa mata mugun kallo. Umma ta yi murmushi kana ta ce, "To a raka ta sashen Hajiya ta yi mata gaisuwa kafin a kai ta ga mai martaba." Prince ya ce, "To Umma, bari na kira muku jakadiya." Ya yi magana kamar da gaske. Umman bata ce masa komai ba ya fice. Har Hasina ta yi awa guda babu Prince babu jakadiya. Sai masu shigowa yin gaisuwa. Suna zaune wata yarinya wacce bata fi shekara 10 ba ta shigo da gudu. Hasina ta kalle ta tana murmushi. Ita ma yarinyar murmushi ta yi yayin da na ji Umma ta ce, "Yar gwaggo, yaushe a gari?" Yar gwaggon ta ce, "Hajiya ce ta ce take gaya mana rashin lafiyar yaya, shine muka zo." Yarinyar fara ce sosai dan suna tsananin kama da Prince, sai dai ta fi shi surutu. Yar gwaggo ce ga kanwar sarki, ita ce ‘yar ta fari. Sunan mahaifiyarta Zulaiha, amma a nan gidan suna kiranta da Ummi, kasancewa sunan mahaifiyar mai martaba ne. Umma ta ce Hasina ta tashi ‘yar gwaggo ta raka ta sashen su Hajiya. Cike da girmama Umma ta riƙe ta miƙe kana suka wuce. Suna tafa ‘yar gwaggo take cewa, "Ke kama ina kike? Tunda muke zuwa ban taba ganin ki ba." Hasina ta yi murmushi kafin ta ce, "Ai ni baƙuwa ce, matar Anush." Yar gwaggo ta washe ya kora tana tsalle kana ta ce, "Ashe yayi aure, shine ko ya gaya wa Ummi na." Hasina ta ce, "Ina ne?" Yar gwaggon ta nuna mata gate ɗin da ke gaban su. Suka shiga da sallama. Duk wanda yar gwaggo ta gani sai ta ce masa ga matar yaya Anush. A yi ta kallon Hasina ana sanya musu albarka. Ko da suka shiga sashen Hajiya, cikin ladabi Hasina ta gaishe ta. Hajiya ta amsa, idanuwanta sun yi jajir tsabar kuka. Hasina ta yi musu gaisuwar rasuwa kana ta ɗan zauna. Yar gwaggo kam sai zuba take kai ka ce kurna. Hajiya ta ce jakadiya ta raka su gurin mai martaba. Hasina ta miƙe suka wuce. Tunda suka shiga jikin Hasina yayi sanyi, ta rasa dalili. Haka suka ƙarasa ciki. Kamar wacce kwai ya fashewa, cikin ladabi gami da girmamawa ta zube a gaban mai martaba tana kwasar gaisuwa. Cike da tsiwa yar gwaggo ta ce, "Baban Ummi, wallahi matar yaya Anush ne, na ga sai sun kuyar da kai kake yi." Hasina ta taɓo ta cikin ƙasa da murya ta ce, "An yi rasuwa ne fa." Kafin yar gwaggo ta yi tsin, albarka mai martaba ya singa sa mata tare da yi musu fatan alkhairi. Daga nan suka koma sashen Umma. A can Hasina ta zauna har ma da ta ji tana jin bacci, Umma ta ce sai ta ci abinci kafin ta kwanta. Ummi ta shigo, mahaifiyar yar gwaggo, hannunsu riƙe da na juna. Yar gwaggo ta washe baki tana cewa, "Mama, zan bi matar yaya Anush." Ummi na dariya ta ce, "Mu za mu wuce jibi." Yar gwaggo ta ce, "Wallahi mun yi hutu, ni kam zan zauna." Umma tana dariya ta ce, "Kin ga, ki kwantar da hankalinki, babu inda za ki tafi. Babu inda za ta tafi da ke." Hasina da ke yi musu dariya ta ce, "Ai ku za ki zauna a guri na ko?" Ai yar gwaggon ta gyaɗa kai.
After 6 months wani haɗaɗɗen gida na hango mai kyau da tsari. Gate ɗin gidan milk color ne. Daga cikin gidan kuwa ya sha fenti mai kyau. Jikin gidan mamaye yake da tiles. Masha Allah, daga cikin gidan two bedroom ne, sai toilet da store, sannan kitchen. Yana zaune a saman kujera, hannunsa riƙe da waya. iPhone 3 Pro, iPhone 13 Pro, wanda jikinsa kaɗai zai tabbatar maka da shi ɗin yana ji da kuɗi. Bugu da ƙari shi kansa falon ya zarce tunanin mai kwatance. Lambar abokinsa Jibrin ya kira. Ringing ɗaya ya ɗaga tare da cewa, "Kaya sun sauka lafiya, a halin yanzu ana shirye-shiryen yin aure na ne." Hankali a tashi Abdul Jawad ya ce, Dama za mu iya yin aure a wannan harkar da muka yi." "Yes, ba gashi zan yi ba." Abdul Jawad ya ce, "To shikenan, ni ma akwai wata wacce na gani a nan Bauchi. Insha Allah ina sa ran za mu gyaro ta." Abdul Jawad ya faɗa yana miƙar da ƙafafuwansa kan tebul da ke ajiye a falon na tangaran. Katse kiran yayi tare da miƙewa tsaye. Ya sani yanzu ne lokacin fitowarsu daga makaranta tunda har ƙarfe 1 PM ta yi. Takalminsa kawai ya sa, canvas mai hula fika, kana ya riƙe wayarsa a hannu. Daidai bakin gate na school ɗinsu ya tsaya tare da fara tunano inda zai miƙa ƙoƙon bararsa gare ta. Cikin sa'a suka fito su biyu kamar inda suke tafiya a koda yaushe. Da sauri suka wuce shi. Farha ta ce, "Ni ko Aira, waccan mutumin da yake yawan zuwa bakin gate ya tsaya, shin lafiyarsa kuwa?" Aira ta ce, "In ma ba shi da lafiya babu ruwanmu." Kamar daga sama suka gan shi a gabansu. Cikin raunatacciyar murya ya ce, "Assalamu alaikum. Dan Allah ku yi haƙuri, na yi muku rashin kyautawa. Kuna shirin tafiya gida na yi muku magana." Farha ta kalli Aira, ita ma Airan Farha take kallo. Kafin Farha ta ce, "Babu komai, amma lafiya?" "Lafiya lau, sai ma alkhairi. Dan Allah idan babu damuwa ko minti 30 ku bani." Aira ta zaro ido cike da tsoron momin su saboda yana faɗar 30 minutes ta ji gabanta ya faɗi. Da sauri ya ce, "Sunana Abdul Jawad. Wallahi na daɗe ina ɗawainiya da soyayyarki, sai dai ban san a yaya zaki amshi soyayyata ba." Farha ta kalli Aira da ke juya idanu kamar mara gaskiya. Sai kuma ta ji Airan ta ce, "Gaskiya ka yi haƙuri, ba ni da lokacin fara soyayya a yanzu." Sosai maganar tata ta bugi ƙahon zuciyarsa. Cikin dauriya ya ce, "Ko nan da shekaru nawa ne zan jira ki, ni dai fata na ki sama min masauki a cikin zuciyarki." Aira ta kamo hannun Farha suka wuce da bala'in gudu saboda tana gudun idan suka koma gida a fara yi musu tambayoyi akan dadewar da suka yi. A hankali ya mayar da wayarsa aljihu tare da zura hannayensa cikin aljihu. Zuciyarsa na bugawa da sauri da sauri yayin da idanuwansa suka yi kankanci. Shi kam tun bayan da Hasina ta guje shi, Allah ya jarabce shi da soyayya Aira, sannan kuma gashi tana neman kubce masa. Da sauri ya koma inda ya zauna kafin fitowarsu, ya ɗora kafarsa ɗaya akan dutse tare da lumshe idanuwansa. A hankali ya buɗe su ya kalli hanya. A ɗan watannin nan an da ya san baya son tafiya ba tare da mota ba. Tafiya ya fara yi a hankali har ya iso gidansa. Ba shi da mai gadi, ba shi da 'yan aiki. Duk girman gidan nan shi kaɗai ne a ciki. Sai da ya tabbatar da ya kulle gate ɗin gidan kafin ya shige ciki. Akan three-seater ya zauna tare da cusa hannayensa cikin sumar kansa. A hankali ya furta, "Duk wulaƙancin da zan fuskanta daga gare ki, sam ba zan taɓa ganin laifinki ba. Na tabbata ke ma kina so na." Ya ƙare zancen yana kallon makeken TV da ke manne a jikin bango. Kafin ya miƙe tsaye ya fara juyi. Tunani yake yi akan sana'ar da zai fara wanda za a san shi a duniya. A hankali ya ce, "Zan buɗe plaza inda zan siyar da kayan abinci har ma da hatsi da sauransu. Ba zan iya zama a shago ba, sai dai zan nemi masu zama min tsakani da Allah." Yayi maganar yana cewa, "Allah ka cika min burina akan yarinyar nan. Ya Allah ka dafa min in mallaki yarinyar nan." Daga nan ya shige bedroom ɗinsa ya shiga toilet. Bayan ya cire kayan jikinsa ya sakar wa kansa ruwa. Bayan ya gama ya fito ɗaure da tawul a ƙugunsa. Wayar sai ya ɗauka kana ya danna lambar Jibril. Ruri ɗaya ya ɗaga kafin ya ce, "Dan Allah duk inda za a yi ka nema min fili, ina son yin gini a cikin one month." "Kar ka damu, ka bani nan da zuwa jibi," Jibrin ya faɗa yana katse kiran. Naira kenan. Kamar inda Jibrin ɗin ya alƙawarta masa hakan aka yi. Ginannen guri suka samu mai kyau sai dai tsada. Sam bai ga tsadar gurin ba, sannan baya shirin fitar da ko nawa ne. Cikin sati 2 ya kammala biyan kuɗin, kana aka ci gaba da gyara gurin, inda ya siyi shaguna a unguwar su Aira yake. Daga ka fito gidansu shagon yana kan hanya. Babban guri ne tafkeke har da bene. A gajiye suka koma gida. Suna shiga Farha ta wurga school bag ɗinta saman kujera tana turo baki ta ce, "Wash mommy, wallahi na gaji sosai." Ta yi magana tana yamutsa fuska. Momi Aira kam tunda ta yi wa momin su sannu tare da yi mata yajigi ta wuce ɗakin su. Tana cire uniform ɗinta Abdul yana sake bibiyar ta. Shin dama saboda ita yake zariya a ƙofar makarantar, shi ɗin waye? Tana cikin tunanin Farha ta yi sallama. "Aira, momi tana kira." Aira ta ce, "Kin gaya mata maganar saurayin ne ko?" Farha Na cire kaya ta ce, to akan me bazan faɗa mata ba, bayan ta ce duk wata matsala da muka shiga mu dinga sanar mata, za ta ba mu mafita. Aira ta ce, ni dai fushi kike, ni dai haushi kike bani, ni wallahi gabaki ɗaya ma kin gama ɓata min rai, har me abin sai kin sanar mata anan. Ta fice tana fushi. Ko da ta je falon momin nasu bata nan, ta duba kicin ta ganta tana wanke plate, da sauri ta karɓa tana ƙarasa wankewa. Momin ta karɓa ta zuba masa abinci, dan wake ne da mai da yaji sai dafaffen kwai da aka yanka, sannan latas da tumatir da albasa. A falon momi ta ajiye kan kafet lokacin ƙarfe 3 PM, kasancewar a school suke yin sallar azahar. Fara ta fito tana cewa, "Momi, wai na direba ne? Wallahi yau mun sha wuya." Momin ta ce, "Direba ya kai dad ɗinku anguwa. Wallahi ni ma yi tunanin hakan, amma tunda Allah ya dawo da ku lafiya ai alhamdulillah." A tare suke cin abincin har da momi. Sai da suka gama momin ta ce, "Ai shi ɗin waye wanda yake yi miki magana?" "Wallahi momi ban san shi ba. Kullum dai muna ganin sa, yau ne yayi min magana, wai so na yake yi. Ni kuma na ce masa ba ni da lokacin fara soyayya, shine muka gudu." Aira ta faɗa tana kurɓar zobo a jug mai sanyi. Babu kyau wulaƙanta ɗan adam idan har mutumin arziki ne wanda ya san mutunci ne, idan har kin kula shi ba wani abu ba ne, tunda gidan su dad ɗinku da zarar an yi kandi aurar da mutum ake yi. Ina tunanin bayan kammala makarantarki kar a haɗa ki aure da wani a cikin dangi. Fara ta ce, "Wallahi momi ƙanin anti take so, wanda shi kam tuntuni ya share tasharta tunda ko zuwa ya daina yi." Aira ta harari Farha kana ta ce, "Sannan kika bullo sharri dai babu daɗi. Wallahi ki ji tsoron Allah. Ni rabona da shi tun kafin anti ta bar gidan nan." Momi ta ce, "Ni dai na gaya miki, idan ya sake yi miki magana ki ce ya samu dad ɗinki." Finally an riga da an ba da hutu, yau ba ma zai sake gani na ba, bare ma yayi tunanin yi min magana. Aira ta yi magana tana dariya. Jiya zuwa yau an yi biki sosai a gurin, masha Allah guri yayi kyau, sannan babu an yi aiki sosai a gurin, masha Allah guri yayi kyau, sannan babu inda bai bayar da talla ba. Washe gari motoci suka dinga zuwa ana zuba kaya har da su drinks, shagunan su daban, gidan TV, rediyo, Instagram da sauransu. A cikin one week gurin ya fara cika da mutane saboda yawancin mutanen suna yi wa gurin laƙabi da kantin sauƙi. Ba shine a shagon ba, amma ya samu mutane kamar guda bakwai wanda ya yarda da su. Shagon farko mutum biyu ne, na biyu na mutum biyu, haka na uku ma. Daga saman gurin da aka rubuta suna kuwa, sunan da ya ji Farha ta kira Aira da shi ya haɗa Arwad, sunan da ya using kenan, sannan kuma aka saka Mrs. AJ. Tunda ya ji labarin ba da hotuna makaranta, ya fara binciken inda za a yi haɗu ko da Farha ne, amma shiru, ba shi da masaniyan nan inda plazansa yake a nan ne unguwarsu. Yau kwana 7 kenan rabansa da ya sanya Aira a idanuwansa. Tabbas ya san ciwon santa ne ya kama shi, sannan ya yi masa da baibayi a zuciyarsa. Washe gari ya shirya cikin shadda fara, ya yi matuƙar yin kyau. Ƙarfe 7 AM ya fito daga gida, tunda ba wani aiki yake yi ba. Yana isowa plaza aka ajiye masa kujera. Bayan ya yi fakin a ciki daga can inda aka tanada don ajiye motoci, ya shigo suka gaggaisa da yaran nasa. Kana ya zauna hannunsa riƙe da jarida. Dan ne ya shigo gurin da mota, kana ya yi fakin don har zai wuce gurin aiki. Sai ya ga akwai abubuwan da ba su da shi, kuma idan zai dawo ne zai tawo masa da shi. Ya fito hannunsa riƙe da waya. Mika Abdul Jawad hannu ya suka gaisa, kana yi masa ya kasuwa. Abdul Jawad ɗin ya ce, "Alhamdulillah." Ciki dad ɗin ya shiga ya fara ɗibar kayan da yake so. Bayan ya kammala aka yi masa total na kuɗin ya biya. Sannan ya fito hannunsa riƙe da kaya. Da sauri Abdul Jawad ya miƙe cikin ɗaga murya yake cewa, "Haba, kun karrama mai zuwa siyan abun ku kenan, babu wanda zai zo ya karɓa ya kawo masa mota, to me amfanin ku?" Da sauri suka fito suna bada haƙuri. Lokacin har Abdul Jawad ɗin ya karɓi na hannun dad ɗaya ya taya shi sanya a mota. Ya yi wa dad ɗin godiya. Tun daga ranar idan su momi ba su da kayan abinci ko drinks ne yake zuwa ya siya musu, har suka saba da Abdul Jawad. Sannan suka karɓi lambobin juna sosai suke mutunci, don har daɗi ya yi masa farin sani sosai. To masu saurare, za mu dakata a nan sai mu ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin yadda za ta kasance.